Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 7. Bayan ta haɗa muku shi kofin ta bashi, ta je ta haɗa jalof na maka, ta zuba shi a cikin plate, sannan ta ɗauko koshiya ta hauda. A gaban tablet ɗin da ke gaban shi ta ajiye mishi. Bai ɗago ba, cikin nuna izza ya ce mata, "Za ki iya kai mini shi cikin ɗaki." Bata ce komai ba, dan ta san rigima ce kawai yake ji. Da tun farko tun kafin ta aje sai ya ce mata ta kai ɗaki ko? Ba sai da ta kawo ta aje ba, sannan zai ce ta kai mishi ɗaki. Sai ta wuce, shi kam sai ya bi ta a baya. Tana aje mishi ya ce mata, "Da min na gobe da safe, kin ji ko?" Bata ce komai ba, kawai sai ɗaga kai ta wuce. Duk jikinta ciwo yake mata wallahi. Shiga ta ta faɗa kan katifar tata, ai kuwa sai ta fashe da kuka. Wallahi Allah, abin da yaya yake mini yayi yawa. Gashi yanzu fita ma zani, sai fasawa na yi. Ganin dai ta yi kukan ba zai zame mata mafita ba. A baya ta sa, sannan ta tashi ta fice daga sashen nasu ta yi ɓangaren sashen Sarauniya Zasbir ɗin. Da shiganta ko ta fashe da kuka don ba a yi mata ɓangaren nasu ba. Kai tsaye take shiga har ɗakinta. Sarauniya Zasbir ko ganin tashin hankalin da take cikin shi, Ta jawo ta ta rungume ta tace, "Nurayya, me ke faruwa? Me ya same ki, baby Nurayya?" Ƙara fashewa ta yi da kuka, sannan ta ce, "Mommy, yaya ne fa ya maida ni 'yar aikin shi. Kullum sai na dafa masa abinci. Yau fa sau biyu na dafa masa abinci. Haka jiya da cikin dare ya tara na ce sai na dafa masa abinci. Kuma yanzu ma ya ce wani zan dinga dafa mashi abinci." Ta ƙara fashewa da kuka cikin cewa irin kukanta mai tsuma zuciya. Ya Zasbir ɗin lallashinta ta shiga yi, sannan ta ɗauko wayarta ta kira shi. Guda aka ɗaga, ba ta tsaya jin ta bakinsa ta ce, "Ka zo ɗaki na, ina neman ka." Kawai ta kashe wayar, ba ta jira abin da zai ce mata ba. Kuwa ta ɓangaren shi, gama cin abincinsa kenan kiran mahaifiyar tashi ya shigo cikin wayarsa. Tashi ya miƙe ya ɓangaren sashen mahaifiyar tasa, zuciyar shi cike da wasu wasan me ke faruwa umman tashi ta yi mishi kira a wannan lokaci. Bayan da safen ya je sun gaisa. Shi ya shiga cikin ɗakin. Gan Nurayya a cikin ɗakin ya fahimci dalilin kiran nasa. Don haka gefe ya samu ya zauna yana ɗan satar fuskan momin. "Momi, gani," ya faɗi kansa a ƙasa. Ta mugu, ta bashi amsa a fusace. Da sauri ya ɗago kansa. Nurayya, sannan ya dubi momi. Mai da kansa ƙasa. Isa ka kalla ba ita ba, mara kunya, saboda kai ɗin ka iya zalunci. Isa ka turke ta a kicin tana ɗora tukunya tana sabkiya tana maidawa ko? Wannan idan ma wani ya ji bai zame maka abin kunya ba, gimbiya guda a ce a ganta a cikin kicin. Ka girki tana yi tana sabkewa don ra'ayin kanka. Momin a fusace. Sa kan shi sannan ya ce, "Momi, dan baki taɓa shiga Najeriya ba, amma yaran su can na masarauta suna shiga kicin suna yin girki. Iyayensu kuma da mulkin su sai sun shiga kicin sun yi girki, saboda idan sun yi aure su yi ma mazajensu. Ga momi na ba kullum tana yin girki ba kullum," ya faɗi ba tare da tsoron komai ba. Ya maka Najeriya ce ko ita 'yan Najeriya ce? Kaga Prince, idanuna na rufe, ina ruwanka da mijin da za ta aura tunda ba kai ba ne ba. Ko ta iya girki ko bata iya girki ba, kai meye naka a ciki? Na ce a fusace, a yar inka, duk ranar da na ji an ce ka ta girki, wallahi ni da kai ne. Haƙuri momi, insha Allah ba za a ƙara ba, ya faɗi a tausashe. Ya ta yi a tsanake ta ce, "Ina ma kika ce za ki ya tsaida ki?" Da fatin in ƙawata ne, ta faɗi ce tana satan kallon Prince ɗin. To kai Hamidu ɗin, maza ka tashi ka je ka kai ta. Kai ta da kanka, kuma ka jira ta sai ta ƙare abin da take yi ka maido ta. Wannan umarni na ne. Kawai Sarauniya Jazbir ɗin ba wasa a cikin fuskarta. Hamid ɗin in yayi dubu ya ɓace saboda jin umarnin na momi, amma bai bari ba ya nuna ko ta gane. Ya wuce bayan ya amsa da za a kai ta ɗin. Ita ma Nurayyan tashi ta gyara fuskarta a ɗakin momi ɗin, sannan ta bi shi a baya. Sai take bin bayan shi duk da hukuncin na momin ya mata daɗi. Harabar motocin samun shi ta cikin wata ringireba baƙa ya zamna baya yayin da direba da fiƙe suke a gaba. Kuma sojojin da za su raka shi suna cikin wasu jip-jip ɗin baƙaƙe guda shida, uku gaba uku baya. Sai ta shiga gaban bayan motar inda yake, sannan aka rufe ƙofar, sannan suka wuce suka tafi tare da ya kalli ko gefen da take ba. Ce ta ji mai amo tana cewa, "Ranka ya daɗe, sunan unguwar da za mu tafi cikin wata oba oba." Ce komai ba, haka shi ma Prince ɗin wayarsa yake dannawa. Lota ba, yana danna wayar ta yake ce mata, "Ki gaya musu address ɗin."
Ba tare da ya kalle ta ba. Faɗa musu address ɗin ta yi gidan, ai kuwa nan suka sa a taswirar suka daga nan ne aka gano inda gidan yake. Ba suka iso gidan wanda ke cike da 'yan mata da samari. Ashewa yunƙura ta za ta tashi ta fita. Jin ɗumin shi ya ce, ki kira ƙawar taki ki taya ta murna mu tafi. Ba tare da ya dube ta ba, fuskar nan a haɗe take. Babu alamar wasa a cikinta. Da sauri ta kalle shi ta ce, nufin ka ba zan sabka in je gun taron ba ke nufi? Idan kuma kika ce sai kin je, a cikin mutanen zan sabka in je in zane ki. A hanya nan, ya faɗi yana nuna mata hanyar. Wani takaici ne ya kama Nurayya wanda sai da ta yi da na sanin zuwa gurin ma. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a fuskarta inda ta miƙa hannu a raunace a karo na farko ta ce, haƙuri yaya please, ka yi haƙuri ka bar ni na je don Allah. Daɗe ba, tunda hannunta ya sauka a kan nashi ya ji wani irin shocking. Jansa, limshe idonsa ya yi yana jin ta har ta gama magiyarta. Ya jingina bayansa a kan kujerar da ke bayansa sannan ya ɗan karkatar da kanshi. Kansa ya sauke mata shanyayyen idanuwansa tsayin daƙiƙa 2 sannan ya ce, saboda na ce ba za ki je cikin wannan taron mazan ba ne shi yasa kike kuka?
Ta kalle shi sannan ta kalli taron ta ce a sanyaye, "Eh, mutuncin gidanmu ya fi ƙarfin hakan, Princess. Ki sa hakan a ranki."
Mutuncinmu ya fi ƙarfin haka, Princess, ki sa a ranki haka. Taro irin wannan idan muka ce za mu halitta, zubar da ƙimar gidanmu za mu da na iyayenmu. Dalilin ne yasa shi yasa na ce ba za ki shiga ba. Faɗi idanunsa a limshe, shiru ya yi. Ta yi ba ta yi magana ba sai wayar ta ɗauka ta kira ƙawar tata. Ba ta iso cikin kwalliyarta ta kayan da aka sa ɗin. Glass ɗin aka sauke sannan Nurayya ta zuro kanta ta miƙo hannunta suka gaisa sannan ta taya ta murnar birthday ɗinta. Da ke gurin zaka ce ma bacci yake yi dan ko idonsa a rufe yake kuma ko kallon ƙawar ma bai yi ba. Da brother na ne zai je ne ya ga likita shi yasa ba za mu tsaya ba. Nurayya tana satan kallon Prince ɗin gudun kai ya tona mata asiri. Ba damuwa Prince, zuwan ma naki da kika yi ai na gode, Allah ya bashi lafiya. Amin ta ce. Mana account ɗinki a WhatsApp ina ban kawo miki da gift ɗin ba. Faɗin Nurayya. To ta ce na gode. Tana murmushi daga haka suka yi sallama suka bar gurin. Bayan sun yi nisa ne Prince ɗin ya dubo ya ce mata, waye likitan nawa da zan je gani? Cewa sai ta ce bakinta na harhaɗewa. Na faɗi ne kawai. Zaki ƙarya nake mata. Simple ya faɗi idonsa a rufe. Sosa kai ta yi alamun jin kunya bai sake cewa komai ba har suka je gida. Ya yi nasa gurin tunda suka dawo Nurayya tunanin Prince ya hana ta sukuni haka kawai kawai take ji idan ta tuno shi ta ji ranta yana mata daɗi. Ya shiga ta yi masa girki haka kawai take so ta gane shi ko da ma faɗa ne su yi. Tana gamawa da kanta ta ɗauka ta kai masa bakinsa da sallama ta shiga ɗakin. Zamne yake kan sofa hannunsa riƙe da cup ɗin shi da tea tunda momi ta hana Nurayya ta mishi girki. Hannunta ɗauke da abinci sosai abin ya bashi mamaki. Shi ta ce ta aje abincin sannan ta ce, yaya Prince, barka da dare. Gyaɗa kai yana kallon ta bai ce komai ba. Abincinka na dafa ma, ta faɗi tana murmushi. Na ɗauka momi ta ce kar in sake kar ke in sa ki girki. Yana tsare ta da idanun da bata jure kallon su. Na ga baka je dinner ba, shi yasa na je na dafa maka dan na ɗauka ko wancan ne baka so. Ta faɗi a sanyaye don sai yanzu ma ta ji haushin zuwa da ta yi. Wajen ƙarar shi da ta kai wajen momi. Na gode da kulawa. Ya faɗi yana kallon ta. Miƙewa ta yi za ta fice. Ya tsare ta da cewa, waye zai zuba mana abincin a plate? Shi ta sannan ta koma kusa da shi ta zuba masa abincin ta miƙa masa ya amsa. Ta miƙe ta fice daga ɗakin ranta fes. Wannan lokacin Nurayya ta sauke girman kanta ta dinga ba Prince kulawa. Dukkan lokaci ita ke dafa masa abinci tana kula da shi sosai. Kowa take mishi ta musamman don yanzu har gyaran ɗaki ita take masa. Kowa ta yi masa sai ita kaɗai. A nashi ɓangaren kuma ba yabo ba fallasa yana godiya akan abin da ta masa. Hakan kan ba abin da take samu daga gare shi. Za ta zo ba gyaran ɗakin sai idan baya nan. A lokacin ya tayi training sannan ta zo ta gyara masa ɗakinsa kafin ya zo kuma ta fice.
Yau kam ta yi ta jira ta ga fitar shi don ta je ta gyara masa ɗaki, amma har yanzu kam bai fita ba. Kawai yanke shawara ta yi ta je ta ga me ke faruwar da har yanzu bai fita ba ya tafi wajen training ba. Mata ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ga mamakin ta bai amsa mata sallamar ba. Idan ta mishi sallamar yana amsawa, amma yau bai amsa ba. Hango shi ta yi bakin toilet ɗin, kwance a bakin ƙofar toilet ɗin, ya amai duk ya ɓata jikin shi. Ya galabaita, numfashi ma da ƙyar yake yi. Gigice ta yi kansa tana kiran, "Yayi Prince. Me ya same ka?" Ta faɗi a gigice tana kamo shi. Da ƙyar ta iya taimaka masa ya tashi, suna tangaɗi har suka kawo bakin gadon. Yana dafe da mararsa, idonsa a rufe. Ta je toilet ta ɗebo ruwan zafi haɗe da toilet, ta zo tana tsoma tana goge masa inda ya ɓata. Da aman tana yi tana masa sannu. Da Nurayya ba sani ba, sha'awa ce mai ƙarfi ta taso masa jiya cikin dare. Shine har wayewar gari bai daina ba, mararsa sai ciwo take masa. Shine ya sha lemu ko don ya samu sauƙin abin da yake ji, shine sai amai ya zo masa. Taɓa sa'in da take yi sosai yake samun sa'ida, da yana jin fitar wasu ruwa a jikin shi da ke warware masa ɗaurewar marar. Hankali ta rungumo sa jikin shi bayan ta gama shafe masa amai. Ta ce, "Wai me ke faruwa da kai yaya Prince? Ka faɗa mini," ta faɗi a shagwaɓe. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, "Jawo mini matashin nan in kwanta." Ta jawo masa, to a inda ta aje shi akwai nisa da floor ɗin. A gefe da gefen shi, sannan ta ɗaga shi da ƙyar ta kai sa wurin yana taimaka mata. Ta san akwai ledar ruwa a gurin ba, kafin su kai inda za ta aje su, ai kuwa ledar ruwan nan ta ja ta. Ɗin suka faɗi a kan gadon. Ita ce a ƙasan shi kuma shi ne a samanta. Jin sa a mace ƙosassa kamar Nurayya. Iya, ya ji numfashin shi ya kusa tsaya na kusan daƙiƙai kafin ya dawo. Kanta lokacin da ta ji shi a samanta, abubuwa da yawa ne suka dinga mata yawo. Ziyarci zuciyarta sosai, yanayin da suke ciki ya mata daɗi. Ta fara mutsu-mutsu da ƙafa, wanda hakan sosai yake sama wa Prince sauƙi a mararsa. Kuma yana taso mata da sha'awa ne. Hankali take ɗan ta ɗora hannunta akan ƙirjin shi wanda tana tura shi da nufin ya tada ta. Kuma hakan sosai ya ƙara ƙayata masa yanayin ke ciki. Ɗago idonsa ya kalle ta ya ce, "Sauƙi nake samu da yanayin da muke ciki. Ki taimaka mini Prince. Ka mini Princess. Wallahi zan iya mutuwa." Faɗi yana ciza baki tare da rintsa ido. Yanayin jin kalmar mutuwa sosai hankalinta ya tashi. Ya hau ɓari ta ce, "Yaya, me ya same ka to?" Nurayya shi ke son kashe ni. Ki bar ni a haka ko da zuwa na wasu 'yan mintuka ne. Kawai gyaɗa masa kai ta yi. Tausayin ɗan uwan na kama ta. Hankali ya ɓalle mata rigar jikinta ya fara romance ɗin ta. Kuka sai ka ce mayunwacin zaki, a hankali dai har ya samu natsuwar da yake nema, tana jin sa. Tare da ya kusance ta ba, murgina a gefe ya yi. Da lumfashi, jikinsa na rawa sakamakon zazzaɓin da ya rufe shi. Da sauri ta dire kan gadon, ta ɗauki rigarta ta saka, ta fice daga sashen nashi. Waigen shi. Na abun ya shiga tsakaninsu, Prince ke wasan ɓuya da ita. Kuma Nurayya wata mahaukaciyar soyayya shi ce take fama da ita. Tar da ita sosai. Dan yanzu kam ta gama gamsuwa, son shi take yi kamar rai. Kullum tunowa take ɗan ƙaramin bakinta da ke tsotson nipple. Tana jin daɗi a ranta kamar lokacin yake aikata hakan. Batun ɓangarensa kunyarta yake ji over game da abin da ya faru, shi yasa baya so su haɗu. San girmansa ya gama faɗuwa tun daga wannan lokacin. Muniba tana ɗora Nurayya kan hanyar da ita ce mafita. Ke ƙara masa nisa, duk wata kyautatawa ba wadda bata masa, amma a banza, kuma bai san tana yi ba. Ganin haka nan ne yasa ta fara fita cikin hayyacinta, ta fara baƙi tana ramewa. Tana masa wani irin mahaukacin so wanda shi kam ko a jikinsa. Tana yawan yi masa magiya da kalamai masu daɗi. Amsar dai ɗai ce, shi ba zai aure ta ba. Inda Hindu ta shiga, Momi Hindu na lura da ita. Saboda ta rage walwala a cikin gidan, ko da wani lokaci tana cikin ɗakinta. Ya sa Momi yi wa ɗakin nata tsinke don ta ji me ke faruwa da ‘yarta. Ta same ta kwance take riƙe da foton, ta yi nisa nisa kan magana, tana riƙe da foton tana kuka kamar tana gaban shi.
Yaya Prince, ni ‘yar uwarka ce, idan ka ce ba ka so na, ya kake so in yi? Hawaye ne ke zuba ta ko'ina kumcinta. Wallahi zan iya mutuwa a kanka, ka taimaka min ka amshi soyayyata. Cewa ba za ka aure ni ba, wallahi ina son ka yayana, ka dube ni. Ni da makusa wallahi, ta ƙarasa runguma foton tana kuka. Momi da ke tsaye tausayin ‘yar nata ya mamaye dukkan jikinta. Ita ma hawayen take yi, ta miƙa hannu ta dafo Nurayya wadda bata san momin ma na nan ba. Nurayya ta ɗaɗɗago ta ga waye ya shigo mata ɗakin. Momi a tsaye tana hawaye ta fahimci cewar momi ta ji komai. Ta jikinta tana kuka ta ce, "Momi, ki taimaka mini. Ta ce wai bana cikin jerin matan da yake so. Ina da wani mugun hali ne?" Ta faɗi cikin matsanancin kuka. Momin ta yi sannan ta ce ita soyayya ba a mata naci, sai dai ta ɓare ɗaya ce, kuma yana sa zubewar mutunci, zubewar kima. Idan har kina so Prince ya ce yana son ki, to sai kin mance da cewa kin taɓa cewa kina son sa. Ce za ki sa shi ya so ki, ya haukace a kanki, ya rikice a kanki, rasa kwanciyar hankali sai idan yana tare da ke. Cewar Momi tana murmushin ƙarfafa mata gwiwa. Ba tashi zamne ta yi tana share hawayenta sannan ta share hawayenta sannan ta sha majina sannan ta ce, "Momi, ta yaya zan yi to?" Hanyar mancewa da shi baki ɗaya ta yanda shi ma yake miki. Nuna masa hakan, hakan kawai ita ce mafita. Ki nuna masa ko ƙarshen damuwarki, cewar Momi tana murmushi. Rayya ta gamsu da shawarar Momi, don haka sun jima tana ɗora ta kan abin da ya dace. Tun daga wannan lokacin Nurayya ta daina bi ta kan Prince. Hatta abincin da take dafa masa dainawa ta yi, balle har ta je gun inda yake. Da zuciyarta na barazanar bijire mata saboda son da take masa, amma hakan ya sa ta daure kore ta daina damuwa da shi. Kwana biyu da Nurayya ta daina dafa masa abinci, ya fara jigatuwa don ya yi mugun sabo da abincinta. Idan har ba shi ya ci ba bai jin daɗi. Tsawon watanni 2 kenan bai sa Nurayya a idanun shi ba. Ita ko abincinta, balle saƙonninta na roƙon ya so ta, abin sosai yake damun shi. Ya san idan ba lafiya take ba, ai za ya ji kan wurin iyayen shi. Shirin da ya ji ne ya san lafiya take. Kanshi kuma ba zai bari shi ya je ɗakin ta ba ya duba ta. Hakan ne yasa ya fara tsiro da zuwa sashen nasu na falo ya zauna ya gane ta. Daddanna kwamfutar shi don dai kawai don ya gane ta. Momi hana ta ta yi ta fito falon don Momin ta fahimci komai ne don dai ya gane ta kawai. Yau Wazir ne ya samu Hindu da maganar ta yi ma Nurayya magana kan mijin da za ta aura. Kuma babu za a nemo mata. Sosai hakan ya firgita Hindu saboda ta san ‘yar tata wa take so, amma a fili yi mata magana. Yau Bahijja ce ke gyara wa Nurayya gashi a ɗakin Bahijja. Suna firarsu suna dariya. Yanzu kam ta murmuje ta ɗan yi kumari, har ta ɗan murmuje ta fara jiki, ta ɗan yi haskenta abinta. Kyanta na musamman. Prince shigowa ya yi. Ya zo zai wuce ne ya ji muryarsu cikin ɗakin, shi yasa ya kutsa kanshi ciki. Ana sallama idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Kau da kanta ta yi gefe, Bahijja ce ta amsa sallamar. Ya shiga ya zauna kusa da Nurayya, wanda tun da ya shigo idanun shi yana kanta. Gaisawa ya da Bahijja har lokacin ita yake kallo. Ita kam iskan da ma ya rako shi bata ishe shi kallo ba balle shi. Inta ta ɗauka ta naɗe gashinta sannan ta kalli Bahijja tana murmushi ta ce, "Zan tafi. Na ga kin yi baƙo, in ya tafi na dawo." Miƙewa kan faɗin haka ta wuce cikin takunta mai tafiya da imanin ɗa namiji. Anta da ido ya yi Prince, Prince, Prince da ido. Cike da takaici yake cewa wai baƙo. Sosai kalmar ta ɓata masa rai, don haka miƙewa ya bi bayanta don ya koya mata hankalin kiransa baƙo da ta yi. ‘Yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen littafi na 7. Kan mu yi haka da kai Prince. Ka ce ba ka yi. To ‘yan uwa, a dakace mu a gobe inda za mu kawo muku kashi na 8. Kar ku mance da subscribe, share da like domin ‘yan uwa da abokan arziki. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Mun gode kuma da ƙwarin gwiwa da kuke bamu. Sai an jima.